Ah, Dan Bala.
An lafiya.
Lafiya. Ah, Dan Bala, dama ina son ganin ka, zo mana. Ah, ina za ka kake sauri haka?
Wallahi zan je, baba ne ya aike ni gona.
Ok, baban naka yana gida kenan.
Eh, na bar shi a gida yanzu.
To, da Allah idan ka koma gida, ka ce maganar nan da muka yi ta buhunan gero, da Allah a gyara, a gyara, ina zuwa in na gama uzurin da nake.
To shikenan.
Ka ji ko?
Insha Allah.
Da Allah ka gaya masa.
In gaya masa cewa buhunan na gero gaba ɗaya a gyara su.
Yau a gyara su, eh.
To shikenan.
Don Allah ka ce a gyara su, ina zuwa yanzu zan zo.
To shikenan.
Yawwa.
Zan gaya masa. Tashi lafiya.
Yawwa, to Allah kiyaye Dan Bala, sai ka dawo.
To.
Da zo mana. Aba Dan Bala. Yanzu kamar kai dan babban mutum a garin nan. Dan Bala, duba fa kanka malam, kamar sheka ungulu Dan Bala. Me yasa kuke irin wannan? Kai dan wani ne fa a garin nan, amma duba kanka. Haba Dan Bala. To Allah do annaba a je a aske wannan gashin. Yanzu kai in zaka shiga cikin gida yanzu haka kake shiga burtsatsa, ubanka yana kallo? Dabara kake ko? Sai ku sa hula. Yaran zamani, don Allah don annabi ku daina irin wannan. Tashi ka je.
To shikenan. Na gode baba.
Amin amin. Allah san Allah kiyaye. A yara malam sun ɓaci, wai su taɓa kansu malam, su tara su ma kulli kulli, sai ka ce mahaukata. Kai, Allah kiyaye, Allah shirye yaran nan namu.
Adamun Adamu. Mun zo garin nan ne saboda mu yi killing ɗin yara. Amma fa 'ya'yan manya wa'yanda ka san za a samu maiko a hannun iyayensu. Kar ka samo mana 'yan kandas wa'yanda da ƙyar ma suke ɗan wani eya ne, ka gane ai. Kai ka san lungu da saƙo na garin nan, na zagaye duk wata kurfa da na san zan ganka ban ganka ba. Shi yasa na garzayo nan na zo na tarar da kai Adamun Adamu. Saboda ka san in muka yi killing ɗin nan, kai ma ka san maikon da ake sha a gidanka ba, ka sani ba. Kuma ka san wuga ba da wasa wajen sakin ƙeya ne Adamun Adamu.
Ka gama?
Na gama Adamun Adamu, kai nake sauraro saboda sai ka bani location daidai yadda ya kamata za mu je mu yi killing.
Matsala ta da kai surutu mara amfani.
Akwai ni da zuba shi, akwai ni kuma da aiwatar da aiki ba. Ta ko'ina ba ni da kyau, in na soma kawai a yi kawai.
Wannan ba matsala ba ne, zan nuna ma kurfa kurfa kusfa kusfa na wannan garin. Amma dai ko dan gaba ka daina zuwa nan kana samu na.
Ba wani Adamun Adamu, na san nan ma yanzu ba wanda ya gan mu. Shi yasa na zo salin alin mu yi maganan mu da ni da kai in koma kawai, in na shigo aiki kawai. Yi kawai za a ya wuce wajen. Ka sani ai ba wani eh.
Ka gama?
Na gama Adamun Adamu.
Za mu iya tafiya.
Aikinka yana burge ni, masa kai.
Anti.
Ah, Dan Bala.
Na wuni.
Ya kake?
Lafiya lau, gida.
Ina gajiya.
Lafiya lau.
Kai da gashin kan nan. Ni ba na ce ka je ka yi aski ba?
Ai zan yi insha Allah.
Amma yanzu iyayenka suna jin daɗin wannan?
Wallahi a'a anti.
Suna magana. To ka je ka yi aski Dan Bala.
Zan yi wallahi insha Allah.
Ya aka yi?
Dama anti wallahi na so in same ki ne tun jiya. So ina so in koma makaranta ne, ina so in samu ƙarin bayani game da karatu ne.
Okay. Kai, gaskiya I'm very happy to hear this. Za ka koma makaranta? I'm very happy to hear this gaskiya. To amma yanzu kuma akwai wani abu very urgent da ina son je attending. Za ka iya jira na?
Eh, da yake wallahi tun ɗazu na fito kuma ban koma gida ba, na san yanzu ana can ana nema na.
Okay, I understand. Yanzu ka koma gida. An jima kawai ka iya dawowa sai mu yi magana.
To shikenan.
Aha.
Sai kin Zan yi insha Allah.
Amma ka je ka yi aski next time.
Na gode.
Esther! Wait mana. Esther! I say wait! Esther! Esther!
What is it now?
Ah! Me za ki take yi a gidan Malam Garba? Ha? Me za ki take yi a gidan Malam Garba?
Why are you asking me that?
Ah, ya ba zan tambaye ki ba. Ba na son ki je ki ɗauki doka akan hannunki ne.
Wait, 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 don't you know what is going? Kai baka san abin da yake faruwa ba ne, ya za ka tambaye ni? Mutum nan fa cewa aka yi ubana ne. And you asking me this?
Esther, kar ki je gidan mutumin nan. Kar ki je gidan mutumin nan. Ina baki shawara kar ki je ki ɗauki doka a hannunki.
Wait, let me About that. Ko doka zan ɗauka ko ba doka zan ɗauka ba. Allow me to worry about that. And let me ask you, are you on my side again?
Yes.
Are you on my side?
Yes, of course.
See, see. Ka ƙyale ni, idan na je kaga duk wani abin da zai je faru a wajen, kawai kai ka zuba ido.
Yar kabila, I'm worrying about you.
Oh, you're worrying about me now?
Yes, you have to understand that, yeah.
Ka san abin da mutumin nan ya yi, you know the problem. Why are you backing him up in kana you're worrying about me?
I'm not backing him. I'm just telling you the truth.
Truth.
Yeah.
To abin da nake so da kai, ka zuba ido duk wani abin da nake yi, just watch me if you don't want to have a problem with me.
Okay, haka kika ce?
Yes, idan baka so ka samu matsala da ni.
Yar kabila, wallahi sai na bi ki.
Kai, wannan rayuwar yau da gobe sai Allah.
Haka ne, mai gida.
Idan ka fiye zama a gida, ce ka fiye zama a gida, zuciyarka ta mutu. Ka fita, ku rinƙa artabu da mutane.
Kai gwara ka dan fita ma da
A'a, to dama ai ko baki ce gwara ba, amma a gida ai da mai mutuwar zuciya.
To yanzu fita za ka yi ko me?
Insha Allah yanzu miƙe da ke ga na yi. Za mu fita bakin daga.
To mai gida, da ka taho min da kayan miya.
Da na
Kayan miya zan yi abinci, ba kayan miya.
Ina wannan yaran?
Yanzu ya dawo daga makaranta yana bacci.
Shi ya haife ni ko ni na haife shi?
Kai ka haife shi.
Kai, dan bala! Dan bala! Ya kana.
A dinga lallaba shi a hankali, mai gida.
Ba magana lallaba. Yaro gwara ya san ɗawainiyar rayuwa. Nawa muke kashe kuɗin makarantarsa? Kana ina?
Gani na.
Ka riƙe wannan. Tattasai da tumatir da attarugu da albasa. Ka ji ko? Ka gaggauta zuwa yanzu ka sayo ka kawo nan gida.
To shikenan.
Yawwa. Dan bala.
Na?
Me nake gani a kanka? A nan gida? Da mutunci na da daraja na a nan gida? Me maka kika zubar min da mutunci? To bari ga ma dan bala. Wannan kan ko ka cire shi ko in kira wanzami ya aske amma kwalkwabo. Umarni nake baka ba shawara ba, bana neman shawarar mahaifiyarka. Ka ji abin da na gaya mako?
Na ji insha Allah.
Kar ka sake in da gidan nan.
Mai gida, kai a hankali mana.
Tashi ka je. Sai kuma me ba bayar ba?
Shikenan.
To. A ai mun addu'a.
To.
Duk wanda ya zo nema na in kawo waye ki karɓa ki aje, amma in karɓa ya zo na yi tafiya.
To, balle ma baka ba da ba ai.
Yawwa. Da an zo ne in za a bayar ne a karɓa aje.
Wai menene ka zo nan kai wani tagumi? Ni fa ba na gane irin wannan rayuwar. Ka zo guna mun saba mai hirar mu kuma kai shiru. Haba.
To ban da abinka Karos. Ai ka san hali. Idan ina cikin damuwa kai ka san a cikin damuwa nake. In ina cikin farin ciki ka san a cikin farin ciki nake. A'a, kamar yau muke tare? Ni duk ba wani abu da yake damuna, wani bashi ne ya min kaka tutu a cikin zuciyata. Gaba ɗaya ya hana ni sakewa. Kuma ka san an ce ba kyau mutum ya mutu da bashi a kansa.
Tun in ka mutu da bashi ma ai kai ka siya kanka. Kuma ka san cewa wallahi bashi yana hana kwanciyar kabari.
Shi yasa nake so ka biya min bashin nan.
Ai a yi ƙoƙari ku a nemi kuɗi a biya bashin nan, dan daga nan ɓangaren wallahi kwandala ba za ka samu ba. Ba biya ma bashi zan ba.
Yanzu Garus duk garin nan ba fa kada sama da ni. Ni ma ba da sama da kai. Yanzu ka ce ba za ka biya min bashi ba?
Na tura ka ci bashi, tsuntsun da ya ja ruwa ai shi ruwa ke duka. Ai ni ba na haka, an ce da tsohuwa ta da na ta ce ba ma haka 'ya'yan nan. Ka ji na gaya ma.
To ai shikenan.
To, kaga in ka mutu sai a sa ka a tsayen.
Eh?
Yi mana a hana kwanciyar kabari yake, in ka mutu sai a sa ka a tsaye kai.
Haba Garus, a sana a tsaye a America muke?
To sai mu jingine ka, me a ciki?
Haka ne yadda ake jingina makara. Ni ma sai a jingina ni a cikin makarar kawai haka.
Haba, sai cin bashi kamar Najeriya.
Sai oga.
A bayanin da nake so ne muku shine an bani umarni akan cewa mu shiga cikin gari mu kashe mutane, mu kamo mutane, zai zama mu kidnapper ɗinsu domin mu samu kuɗi.
An gama oga.
To haka nake so.
Oga, menene kidnapping?
Garkuwa kenan.
Mu za mu kare mutanen garin kenan.
Ba kare su dame ba, za mu kama su ne domin mu samu kuɗaɗe. Shine maganar da nake yi.
Oga ya ce ku dai za a samu shinkafa da wake.
Dalla gafara. Ana magana kuɗi kana mana maganar wani wake da shinkafa. Mayin wace. Muna so mu samu kuɗi saboda kar ai ba mu. Ya.
An gama oga.
Za mu iya tafiya.
Amma alaika assalam.
Amin wa alaikum salam.
Wato a gaskiya abin da yake faruwa a garin nan wallahi wallahi yana damuna.
Yana damun mu zaka ce.
Saboda ba don komai ba, sace-sacen mutanen da ake a garin nan da kashe-kashen da ake a garin da lalata da gurɓata rayuwar mutane a garin nan, a gaskiya fi sabilillah wannan abu yana damuna. Ka gani ko?
Gaskiya ne.
To saboda haka wallahi ba za mu taɓa yarda da wannan lamarin ba, sai mun tashi haikan mun yaƙi wannan lamarin.
Kuma babban bakin ciki, kana cikin shaƙatawa da iyalinka, wallahi sai dai ka ji kato gidan. Jiya fa ƙarfe 2 na dare ina shaƙatawa ina wargajamina, wallahi sai na ji kato ya tsallako. Wallahi.
Gidan naka?
A gidan na.
Cikin gidan?
Eh.
Ai bara ka ji baba.
Eh.
Mal liman shine mai babban matsala a garin nan. Ina gaya ma.
Gaskiya ne.
Shi ya kawo baiwa Allah nan mun gashi ta zo ta damu mutane.
Ƙwarai ma kuwa.
Gaskiya ne.
Wallahi yasa abun gaba ɗaya kullum yake damu.
Ai kawai baba zuwa za mu yi mu hargitsa su kawai shine mafita.
Ka san ma me yake faruwa? Wallahi na yarda da magana wannan bawan Allah. Saboda ba don komai ba, duk abin da 'yar kabila za ta yi a garin nan wallahi da sa hannun liman. Saboda shi ya daure mata gindi domin ya ce yana santa, yana haɗa soyayya da ita.
To ai ni baba ma gani nake soyayya suke a fakaice.
A ya fice.
Yo sai kama faɗa, saboda haka ku zo mu ɗunguma mu tafi gidan liman.
To wallahi ba za mu yarda da wannan abun ba, wallahi tallahi gaba ɗaya tashi za mu je mu tashi hankali.
Kawai mu tashi mu je mu tashi.
Ka san ita rayuwa fa haka take sha'u.
Haka ne, baka damu da mutum bai damu da kai.
Kullum.
Shi yasa Bahaushe ya ce dariya ba so ba. Ana yi maka dariya ashe ta ciki na ciki.
Wallahi. Abin da ya ba daɗi wai mahaukaci a cika shi. Duk kuma wannan abubuwan da yake ja su batan basira ne roƙon Allah da goge.
Kaga ko ba wata buƙata da za ta biya.
Lafiya? Esther lafiya? Kin zo min da shi kamar da baki taba zuwa min da ita ba. Ina mu ƙoƙarin rungume ki.
Yeah, I know. Who are you?
Ina?
Who are you? Tell me.
Ba Nuhu sunana ba. Garu sunana.
Who are you?
Haba Esther, tsakanina da ke.
Esther, me yake faruwa?
You see this man? He is very, very wicked. This man is very wicked with a very, very myopic kind of thinking. And you don't know, you don't want to tell him the truth. He's very wicked. Tell us the truth. Who are you?
Ta ce wai waye kai?
Ha, ai na ji me take nufi. Gashi tana faɗa kalmomi gundun gundun har tana ce min tantiri, ai kaga lamari ya ɓace wanda zai baka ya kyautata ma masoyinka.
Ashar ce ma wannan.
Ashar ce. Me nai?
Tell us the truth. That's just what I want from you.
Ina ji ai.
Tell us the truth. Tell us who you are.
Hello? Eh ni ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To wanda kake bi.
Yaushe?
Mai bin ka bashi wani abu ya samar kenan.
Allah ji kansa da rahama, Allah gafarta masa.
Amin.
To shikenan sai kun zo, Allah ya kawo ku lafiya.
Me ya faru, waye ya mutu?
An mana babban rashi.
To.
Garba Garus Allah ya masa cikawa.
Wanne?
Garba Garus namu mana nan Lagos. Ka manta da shi ne?
Wai ɗan tsohon ɗan giyan nan.
Shi.
Sarkin aure auren nan.
Shi.
Garus ba na Lagos.
Lokaci yayi.
Wai kuna nufin bayan wannan Garba Garus din akwai wani?
Ai guda biyu ne. Ai wancan ubanmu ne a bariki.
A'a, mu biyar ne ma kamar shika-shikan musulunci. In ka je Jos akwai. In ka je Kwatano akwai. Idan ka tafi Ibadan akwai. Akwai na Lagos ga ni kuma a nan.
Sir? Ba kai ba ne. I'm very sorry, sir. Sorry.
Ha, well, I'm very sorry for you. You are very, very student, father, mother, brother, sister, honorable commissioner. Ni zaki ci mutunci, ni zaki wulaƙanta.
Naka zagin ya fi nata.
Ha? Ni zaki wulaƙanta.
You shouldn't have judged him without getting a genuine answer.
Wallahi zugo ki akai, na san bayan kanki ba ne.
Sorry, sir. Please.
Wallahi zugo ta akai.
Zugo ta akai.
I'm sorry, sir. Please.
Sai an jima.
Sorry.
Za mu
Zugo ta yayi. Shi ya zugo ta. Ai tun da kaga yana mimimi da hanci kamar kwara yana mura. Wallahi ka san zugo ta.
Ni ma abin da nake so in ce ma wannan kodadden yara ai na iya wannan.
Shine dama ai zuwan farko tare suka zo. Na sha zuwa gidan fantara shi duk abin da nake mata na kashe kashen kuɗi shi take tilawa. Au. Kyar nake kallon ku.
Ka gani?
Ai saboda shi da ita suna ganin sun yi anko fari da fara ba nan take ba dan ne bodari kai.
Au. Duniya.
Ni na san ta inda nake da kyau.
Idan nan ya za a yi kenan.
Ba za ni ba wallahi, ba za ni jana'idar dan giya ba.
Kun ga ku matasa ne, kuma mu a gaskiya mu manya ne, tamu ta riga ta ƙare.
Gaskiya ne.
Duk abin da ya tunkari garinmu, ku a matsayinku na ku matasa, ku tsaya ku rungumi abin hannu biyu ko kuma mu rungume hannu biyu.
Gaskiya ne.
Sai mun ga abin da ya tura ya buzu naɗi. Saboda ba dan kome ba, saboda mun gaji da wannan abubuwa abin da yake faruwa a cikin garin nan. Shawarar da nake so in ba ku kenan.
To wai ni abin da yake son ma ya ƙara bani mamaki. Wallahi matasan garin nan wasu mamaki suke bani.
Kamayya.
Yanzu mu tsaya tsayin daka, idan ma wasu sun gudu su gudu, amma mu tsaya tsayin daka sai inda ƙarfin ya ƙare. Kun ga mu yanzu matasa ne.
Gaskiya ne.
Yanzu muke zamani.
Ƙwarai ma kuwa.
To ya kamata mu tsaya tsayin daka mu yi abin da ya fi cancanta.
Ai yanzu abin da ya kamata mu yi.
Ai kana ganin wannan ziga ta akai.
Ziga ta akai.
Yarinyar da take son ka kamar ta mutu.
Kuma har ina ta ina.
Koma, koma, za ki koma, koma. Wallahi sai ka koma, koma. Koma, me yake faruwa wa? Wane ne? A harbe mu gaba ɗaya mana. A harbe mu gaba ɗaya ne.
Ya yake yi.
Kuma na a sunkume mutum a tafi da shi.
Ba zai yi ba a rayuwar nan haka.
Wajen iya shege da munafurci da ƙulla kaidi.